Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu na jiya, shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce. Kuka hau kan wannan site za ku same su, ku listen from A to Z. Za mu yi magana, open discussion on Qibla FM. Wato akwai wasu mutane sai su ce wai malumma suna da yawa daga Nigeria, malumma na da yawa daga Kano, malumma na da yawa daga Arewa. Suna dokan shi kaman wani abu ne da yake na wato takaman adadin nambobin nan, adadin yawan nan. Sai na ce yawan nan bai da amfani, an yawan nan bai da amfani in bai za mu yi magana yanzu nan Qibla FM. Right now, let's go, mu tafi. Awesome, duk da kuke sauraron muna ce muku welcome. Kamar yadda muka saba nan Qibla FM muna magana ne straight, mu keeping shi 110%. Ba mu karawa, ba mu ragewa. Muna faɗi magana yanda yake, an faɗi maka ka ji maganan nan. Wani magana in ya maka ɗaci, kila kai ne kunninka bai cika yana jin gaskiya ba. Yasa in kana jin gaskiya kan Qibla FM, ya kamata ka shirya da kyau. Ka shirya ka kunninka, ka gyara shi, zuciyanka ka wanke shi, sannan kai ka ji mu kuma ka process, ka fahimci abin da muke nufi. So da yawa in mutum kana make point ko kana wani magana ko in ka ji wasu suna fada, sai ka gan suna magana cewa wai Nigeria, a Nigeria kuma arewacin Nigeria, musamman Kano, sai su ce garin malumma ne, a arewan nan garin malumma ne, malumma na da yawa. Wani ke gaya mini wai kowane gidan ka shiga zaka ga in su 10 ne, to zaka tadda su shida, bakwai malumma ne. Malumma, malumma, yana ta gaya mini na bani kwatanci, ya ce wani unguwa wai ba ka ka shiga gida ɗaya da baka samu malumma ciki ba, wai bai yiwuwa haka nan. Daga arewacin Nigeria, musamman Kano, Kaduna, Sokoto da sauransu. Wai za ka gan kamar malumma ne all over, suna da yawa. Yana magana ne ya brag about number, ya yi mini zancen adadi yawa, yana gan zai burge ni. Sai na ce mishi yawan wannan malumman da kake faɗi wannan, ka ce mini arewacin Najeriya malumma da yawa, millions, ka ce kowane gida akwai malami 10, akwai malami kaza. Yana brag about numbers. Sai na ce mishi dan wa kana ji? Sai na ce mishi yawan wannan malumman nan is meaningless, bai da amfani in dai suna nan ake wannan batanci da system ya corrupt da su ciki ake yi. Menene amfanin wannan magana? Malumma na da yawa arewacin Najeriya, kowane gida ka shiga akwai malami, kowane kaza. Annan ya nuna maka kaman ba adadin nan ne ake nema ba, aikin nan ne, ba adadin ba fawo jama'a. Shi yasa waɗanda suke da wannan tunani suke gan kama wani abin fariya ne, ko in aka yi magana shi ya zo yana zancen adadin yawan malumma. Sai maka danwa ka shiga tunani fawo, ka san kaman ba adadin ba ne. Wannan adadin da kake faɗi wannan ya tabbatar kuma ya nuna cewa kamar yawan bai da amfani kenan. Domin ka duba abubuwan da ke faruwa cikin arewacin Najeriya nan, ka auna da yawan malumman ga da kace suna wurin da yawan nan, ka tambaye kanka inda yawan su nan yana yin abin da ya kamata ya yi, suna yin abin da ya kamata su yi, suna yin shi saboda Allah, da condition arewacin Najeriya nan da zamanta kenan, da zamanta kenan. Kaga nan iri wayanda suke zuwa da iri wannan maganganun nan, so da yawa sai su ban dariya. In na ji magana shin fasa dariya, in ce duwa wani ba ka shiga zurfin tunani ba fau. Zauna ka sha ruwa mai sanyi, ka shiga tunani, ka je zurfi, ka san kaman ba zancen adadi ake yi ba, amma aikin nan ne. Bai baka kunya ka ce kaman kowane gida daga arewacin Najeriya, kowane gida wurin katar da mutane wato 10, za ka gan shida, bakwai maluma ne, kuma millions wurin nan ne. Shi yasa yanzu wayanda kuke sauraron mun Qibla FM, yawan nan Menene amfanin yawan nan in dai yanda Arewa take zama yanzu nan duka dukan shi kenan? In menene amfanin yawan nan? Za ka ga wani malami yana ta kara, yana ta hey hey, ya ta karban kudin shi nan da nan, amma je ka duba unguwan shi, ba wani abin da ya yi wurin da ya gyara wuri, ba wani investment da ya yi wurin, ba abin da ya gyara. Sai sa in dai kana zancen yawa a karbi kudi da suna addini, wannan dai wurin nan da suna kokari sosai, wannan bangaren nan suna kokari sosai, suna karba yadda ya kamata, don za ka gan an bubude bank account, mobile money, gana karban kudade. Amma in ka ce aiki saboda Allah domin al'umma su a daga rayuwarsu sama, improvement, saka tambaye ni nawa cikin wani me suke yi? Wanda kake sauraron mun Cable FM, ina maka tambaya nan, me suke yi? Menene abin nan? Ka duba population Nigeria, in ka duba yawan mutanen da ke Kano, Nigeria, a Kaduna da sauran wuraren nan, Northern Nigeria, ya kamata ce in adadin yawan malumman ga ke ga da wurin na ya zama kaman wato wurin ya sunan haram inda ake tawafin nan, ya kamata komai ya yi clean. Amma abin na get worse. The more adadin ke hawa ma, the more batancin nan ke yawa. That's a fact. The more yawan su nan ma, the more batancin nan. Je ka duba, ka je zamanin da da da, population su, yawan su bai kai yanzu ba, amma ai zamanin na suna zama mai kyau, ana zama na mutunci mai kyau. Amma da suka yi yawa yanzu, yawan su bai da amfanin nan. Wani irin zama ke yi daga arewan nan? Kana gan ga videos, ga sunan, ga irin rayuwar da ake yi, ka gan wato abin nan filthy, makirci, kage, sharri, a je ma mutane turu, a je a yi ma wani kaza, a je a set wani kaza, a je a shiga nan a doki kudin wani, a je a yi wanga rayuwar nan duka ke ga na yawan malumman nan da suke wurin nan na amfani shi. Yasa nan ka gan adadin nan ba shi ba ne, meaningless unless yana lead to something positive, yana produce wato a positive good, wato abubuwan da yake yana nan na ci gaba al'umma na gani. Ba kara kara kullum raddi raddi, kullum raddi a karbi kudi, kullum raddi a karbi kudi, kullum raddi a karbi kudi. Banda wannan kuma menene wannan adadin suke yi wuri? Ina tambayan ka, ina tambayan ki. Banda wanga raddi a karbi kudi, raddi a karbi kudi, raddi a karbi kudi nan, adadin me suke yi da adadin yawan su na me suke yi wurin nan wanda aka gaya maka kaman shekaru 30 da ya wuce, nuna abin da suka yi, me za ka gwada? Shekaru 30 bayan da suka wuce duka, da yawan da kake cewa suna da yawan da, nuna me suka yi. Aiki ne fa, prove it, nuna mana. Nuna shi dai ka ce kaman shekara 10 da wuce malamin ka zanga bai da gida, yanzu ya karbi kudin mobile money ya gina gidan bisa. Shekara 3 da ya wuce malamin bai da mata, da aka fara karban kudin talakawa ya gini, ya sayi sabon mota. Ire-iren shi dai kai ka faɗi, ire-iren wannan dai kai ka faɗi, shi ne abin. Banda wannan, ka zo ka gaya muna yawan su nan me yake produce. Nan Kibla FM, wato manya-manyan magana ne ake ajewa wanda yake kada kankan kana ji kagan ya maka wuya ka produce wani abin da yake answer to this question. Sai ka zauna ka yi tunanin shi, ka zo ka faɗi ma kanka gaskiya, ka tashi bacci ka san kaman ba adadin yawan adadi ba ne fa, ba yawan shi ba ne, aikin nan ne, aikin nan me suke yi, me suke yi? Domin an gaji da wani ana da yawa, ana da yawan nan, yawan nan me ya produce, me ya produce, me ya haifa, shine abin da ake tambaya. In kana sauraron mu yanzu nan Cable FM, kai ka kira, ka yi bold, ka zo ka gaya muna me abin ya produce. Kila mu ba mu sani ba. Kai in ka kira Cable FM yanzu nan, ka zo ka faɗi muna me ya produce, sai mu yi karatu mu koyi wani abu. Amma in ba haka ba, in zai za a ci gaba wa ana da yawa, adadi na hawa, shedanci na hawa.
Barna na hawa, je ka bi cikin Kano, je ka bi cikin Kaduna, ka ganshi an yawa, amma dai wani ci gaba suke produce su wannan adadin da ka cana da yawan nan? Inda adadin su na yana yin abin da ya kamata ya yi, da zama arewan Najeriya kenan. Ina tambayanka, ina tambayanki, da zama wurin kenan. Sai na masu cewa kama na da yawan nan, ina suke on Cable FM nan? Ba zuwa gaya wasu yanzu nan suna zufa domin wannan 'yan sanga ba su su bayar. Amma da yake na yi adalci, sai na ce in ya zo wurin a yi raddi a karɓi kuɗi, wannan dai suna ƙoƙari. A yi raddi, a yi raddi, bayan raddi na a karɓi kuɗi, wannan dai suna ƙoƙari sosai. Wurin nan dai ba zan yi musu rashin adalci ce, wurin da ana ƙoƙari. A yi raddi a karɓi kuɗi, wurin dai suna ƙoƙari sosai, an yi raddi a karɓi kuɗi. Shi yasa kana gan in ka duba adadin na yawansu da abin da suke yi, iyayyensu da kuma yadda suke doka addini, suke contribute to batanci nan, sai baka mamaki. Domin an san kama ana son addini, sai a yi ƙoƙari a soma maka da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sai a kawo maka wani larabci, inna alhamdulillah kaza wa kaza wa kaza. Ka gan duk lokacin da ya soma irin wannan abin nan suka soma, mutum ka yi hattara, domin me kan anyan nan za a bi kuma a yaudare ka, a fitine ka. Amma da suna addini kan shi kuma za a bi. Shi yasa suke da yawa, amma baka gan wato me suke produce good, wani contribution suke yi. Ke sa wanda suke wai suna da yawa nan, na tambaya. Da ka ga irin wannan mutane sun doki suna addini suna hakan ga hakan ga, da ya ce maka inna alhamdulillah wa kaza wa kaza, in takalmin kan nan yana aje, da ya soma da inna alhamdulillah nan, sa takalmin nan ɗaya. Abin da yasa na ce ka sa ɗaya, ka gani, domin ya yi maka saurin lokacin gudun ya kai. In ya ce inna alhamdulillah nahmadu wa kaza wa kaza, bayan ya ce wa ba'at, in ya ce wa ba'adin nan, ta wurin maganan zai fito. Amma ka sa magana kuma kai niyan gudu, don da ya ce wa ba'ad ya fita wuri inna alhamdulillah nan ya shiga wani magana kuma daban. Cikin raddin su duka abin da suke yi kenan. Yasa first one two sentences wa'annan malumman da kuka ce suna da yawan nan, zaka ga ya soma da bismillahir rahmanir rahim kaza kaza, inna alhamdulillah kaza, da ya bar wurin da ya ce wa ba'ad, yanzu za a ci mutunci, yanzu za a yaudare mutane, yanzu za a yi kariya, yanzu za a yi kage, yanzu za a yi sharri. Banda wannan, ku gaya muna me wannan yawan su da yake produce. Ana neman action yau, abin da yake in ka gani sai ka ce kai ga abin da yake produce. Amma yanzu me yake faruwa? Abin da ke faruwa duniya kowa sani. Yawan wanga abin wanda ke faruwa cikin al'umma, ka gan kamar negative things da yawa annunsu su wanga mutanen nan da yawa su suke yi, su suke contribute, shakka babu. Ga wani kiran nan, za mu doko wannan kiran nan mu ji bakin mai shi, don wannan open discussion ne. Shi yasa in ka kira an baka dama ka shiga cikin maganar nan ka yi magana, ma kaka sake muna topic, kaka sake muna topic, ka yi magana kan abin da muke, kaka je ka bulla da wani wuri in baka ba ko wane ne za mu cire ka kan line nan. Salamu alaikum, ake kira, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sheikh Fuad Muhammad Ibrahim daga Lagos.
To, a dan wa Malam Muhammad, muna maka barka da warhaka, fata alkhairi. Go ahead on Kibla FM.
Ya ga ya aiki, ya jama'a, ya fama, ya nanatawa.
Alhamdulillah.
Malamai a Najeriya sun zama 'yan siyasa. Malamai a Najeriya sun zama bokaye. Malamai a Najeriya ba Allah suke bautawa ba, wani abu daban suke bautawa. Abin da ake kira shari'a court ɗin nan da aka sa ake cewa ana zuwa wannan shari'an, dan Allah dan Annabi su je su cire, domin ba shari'a court ba ne. Sheikh Fuad, dan Allah dan Annabi, tun da ake zuwa court ɗin nan ka
No. Oh no, wani ya za bump off the line. Wani ya bump off the line. Kuna sauraron mun Cable FM, suna na Fuad Umar. Ai ƙoƙari a stay kan topic. A stay kan topic in nan. Yawa adadi ne aka ta ce wai adadin maluma ana da yawa daga arewacin Najeriya. To.
To yanzu yawan nan ana aunawa da aikin da suke yin, contribution su. Shi ne ake duba. Sai na ce abin da ɓangaren da na gan suna ƙoƙari sosai shine wurin a yi raddi a karɓi kuɗi. Wurin na ana ƙoƙari, banda wannan nan wani contribution ake yi? Domin abubuwan da ke irin batanci, barna da wasu rayuwan banza-banza da ke yawa su daga arewacin Najeriya nan, ina amfanin yawan malumman nan? Ina amfanin nan? Nan yana gwada maka either su yi da gangan su ci da addini ko dai a'a, suna cikin wani world ne da yake hankalinsu ba shi kan mutane. Shi dai raddi a karɓi kuɗi. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Amu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mustapha Adu, barka da warhaka.
Barka ka dai, a daga murya.
Sunana Hassan Umar Aljabbari daga Kano.
Go ahead, kana live on Qibla FM, duniya na sauraron ka.
Mustapha Adu, barka da ƙoƙari.
Appreciate it.
Ai Mustapha Adu, wannan abun ma da kake fasa kwai na wannan malaman 'yan damfara, ai wannan abun ma ai kaɗan ne, Mustapha Adu. Baka san wata damfara da suke yi wa attajirai masu kuɗi da sunan addinin Musulunci. Mustapha Adu, akwai lokacin da tsohuwar gwamnati ta Kwankwaso, akwai lokacin da wani malami, ni wannan da abokanai na abin waƙi'a ta faru da su. Ya je wajen wani attajiri mai kuɗi, ya ce za a nema wa matasa aikin yi, za a koya musu fenti, za a koya musu abubuwa dai na ƙananun sana'a. Bawan Allah ya ɗauki kuɗi naira miliyan 10 da zummar cewa za a je a koya ma wa'yannan mutanen aiki. Aka zo aka fitar da fom, abokanai na kusan mutum uku wanda sun karɓi wannan fom ɗin da zummar za a koya musu aiki, a ɗan ba su tallafi mai 20,000, mai 10,000. Suka je suka dinga yin wahala. Wallahi Mustapha Adu, abokina da yake gaya min yake zuwan su dai na farko sun san an ba su 500 sai kuɗin abinci. Daga ƙarshe suna zuwa ana rufewa, aka rufe ofis ɗin da ake wannan seminar ɗin na koya musu wannan harkar aiki. Daga ƙarshe aka rufe gabaki ɗaya, aka daina zuwa. Kuma wannan malamin har yanzu yana nan a cikin garin Kano, mutane suna ganin ƙimarsa da mutuncinsa, amma ba abin da suke sai damfarar attajirai masu kuɗi da sunan addinin Musulunci. Za a koya ma matasa sana'a, za a je asibiti, za a je gidan marayu a taimaka musu. Da an ba su kuɗi kawai sai su danna aljihunsu, su je su gina manyan gidaje, su sayi manyan motoci, kuma da sunan addini. Kuma su attajiranmu masu kuɗi na Najeriya, tsoron Allah a zuciyarsu, suna ganin wayannan malaman kaman Allah ne a ransu. Idan sun ba da haƙƙi na nakasassu, a je a yi wannan biyan buƙatar na nakasassu, to ba za su yi ba, sai dai su je su biya ma kansu buƙata da 'ya'yansu da matansu, su fitar da 'ya'yayensu waje su je su yi karatu, su zo su tsaya cikin talakawa suna hawa mambari suna kuka, suna kuka da hawaye, caɓe-caɓe, a ɗauki dukiya a ba su kuma su cinye, su nuna wa al'umma sun fi kowa tsoron Allah. To Mustapha Adu, wannan program ɗin fa da kake, Mustapha Adu, kana tona mana asiri. Mu ƙananan almajirai, kaga in kana mana wannan, kaga ba wanda zai ɗauko zakka ya ba mu ya ce mu je mu rarraba mu talakawa.
Domin ka gani yawansu ni abin da ke ciki ne ana da yawa, eh, haka nan ne, amma amfanin yawan ana gani ko dai a'a, na adadi ne kawai na a ce ana da yawa? Don ka duba, je ka duba irin yawan da ake wuri, ka duba gwannan, ka je ka bi birnin, duba irin zaman da ake yi, duk abubuwan da ake yi, na amfani a ta cewa ana da yawa, ana da yawa. That means yawan nan, adadin yawan nan bai da amfani kenan, meaningless, bai da ma'ana. Amma ka sa Na'am.
Adu, abin Abin da zai baka mamaki na wa'innan yawan malamai, wallahi sai ka zo Kano. Idan ka zo Kano, wallahi masaki Ɗaki a bakin titi, shago, wallahi sai a mai da shi masallaci.
Duka.
Kawai sai ka ga mutum ya tashi gemu, an buɗe masa masallaci ya zama na Juma'a, kawai shi kenan ya dinga karɓar kuɗin al'umma.
Unbelievable.
Mustapha Adu, za ka yi matuƙar mamaki, za ka yi kuka da hawayenka idan ka zo garin Kano ka ga malamai ba su da aikin yi, kawai sai dai su zo su dinga karɓar kuɗin al'umma da sunan malanta, suna cutar al'umma. Kuma ga nakasassu a asibiti. Wallahi Mustapha Adu, akwai matan da idan sun je asibiti da ciki sai dai su kwanta a ƙasa a kan siminti a kan 10,000 ko 20,000 wacce za a yi musu aiki na lafiyarsu. Amma malaman nan sai su zo su karɓe da zummar cewa za a taimaka ma al'umma, su kuma su je su taimaka ma kansu. Saboda haka suna samun kuɗi, su kuma gwamnatocinmu da attajiranmu ba sa ƙoƙarin ganar da al'umma cewa ya kamata fa a yi tsari mai kyau wanda ya kamata duk wanda aka ya ce zai taimaka ma talaka, malami an ba shi dukiya, ya kamata idan an ba shi a bibiye shi a ga abin da zai yi haka ne ko kuma ba haka ba ne. In bai yi ba to bai kamata ba a ƙara neman sa akan wannan haƙƙi na al'umma a bashi. Amma sai ka ga mutum ya yi da sunan addinin Musulunci, ka ga malami, babban malami wanda ake ji da shi, idan ya yi wani abun, Mustapha Adu, da Alƙur'ani ka ce ba shi ba ne ba, abun mamaki. Kuma wa'annan, Mustapha Adu, kullum ne ake yi, kullum ne ake yi, amma babu canji, ci gaba.
Wannan gaskiya ne, yawan abu ba shi ba ne, ana neman contribution, effect da yake having shi ne magana. Mun gode maka danwa da contribution. Mun gode. Kuna sauraron mon Cable FM, suna na Fuad Umar. Website na Cable FM shine www.cablefm.com. Duba, danwa ya yi zancen Kano, daga Kano ya kira nau, yasa ya san wuri. Ba wani sun da yake ana magana da nisa ba ne, shi wurin yake, ya san wannan wurin. Ya ce yanzu saboda yanda ake son shugabanci, kowa ke so ya samu yanda zai karɓi kuɗi da sunan addini, da sunan malami. Wai ka ganga shago kawai, ka gan shago ke yau, kafin ka zo sati da zai biyo an da shi inda ake sallan masallacin Juma'a domin a ta karɓan kuɗi. An mai da shi ko'ina, kowane lungu. Abin da ke da ban dariya ne nan, in za ka gane kamar yawan abin ba shi ba ne, amma interesting wasu maluman nan ne da karɓan kuɗi nan shi ne abin da ke gabansu. In ka je daga Ghana, a Ghana misali, daga Ghana za ka ga daga Ghana kuma irin wannan yadda dan wani ya ce masallatai ya kowane lungun nan aka kuma wurin. Amma ka ga lokacin da aka kira sahu a saya yi sallah, ba cika masallatai nau. Wasu masallaci ma ka gan kamar an mai da shi masallaci, in ka je kalle ka mutane da ke wurin da mutane 20 ne. Amma ga masallacin, wani babban masallacin na nan, ga wurin sahu da yawa ba cika ba. Domin me? Kowa na so ya zama limamu ne, shi mai karɓi kuɗi. Ke sa abin da ana neman wai a bari masallacin ya cika domin a ta sallah ta ibada, ada an ji a cika wancan masallacin, a cika nan, a cika nan. Bayan an cika wurin na sam an gan kaman ana cika, sannan a buɗe wani. Amma ba su yi haka nan, ba ka samu martaba da kuɗi. Shi yasa ya kamata tun da wanga suna da nasu, wanga kuma su buɗe nan. In suka buɗe su kuma koda mutane goma goma ne, a ta karɓan kuɗin goma goma nan, har su kuma su zo su ƙarfi, su soma wani wazi na zafi zafi zafi, su jawo jama'an da ke can wancan masallacin su kawo su nan. Siyasa ne, politics ne. Shi yasa da yanzu ga in wani ga suka bu kana da masallaci nan, musulmai akwai masallaci nan, babban masallaci, in aka kira sallah ba cika 100% ba cika masallacin. Amma sai ka gan kamar tun da ana fama a tura mutane sahun ya cikin ba samu. Amma sha za a buɗe maka wani masallaci bakin kofan wannan masallacin, a buɗe wani kuma wurin. Shi kuma sun ga suna fata su masu jawo jama'a su zo su shiga wurin nan. Amma ga nan ga tabarman sallah ba kowa wurin, amma sun buɗe wani bakin wato titi wanda wangan yake. Me yasa? Domin waranga suka zo nan suka cika wurin na ana sallah, shi bai samu ya zama limamu, zai sara kullu yana sahun baya ne. Ta shi kuma ambition, yana son ya zamo limamu.
Sai su mai da wannan shago bakin titi kusa da wannan masallacin, su mai da shi kuma masallaci inda shi kuma zai hau kan mambar, inna alhamdulillah na hamadu wa kaza wa kaza, shi ma yana wazi. Ya soma wazi wanda yake zai ta jawo wa'an ganga yaran da yana jawo su nan, ya jawo su, shi ya shigo da su wurin shi nan. Yanda aka yi kenan, shi yasa ana wani wazi na sa mic, wangana wazin su, wangana yi. Wangana ce kaza haramu ne, wanga kuma zo sa speaker shirin ne ya ce wai akwai hujja ko hadisi, akwai aya, ba haramu ba ne. Daga nan waɗanda suke can masallacin wangan da bai musu daɗi ba, sai su fita sahun su koma nan. Sai ta kagan kaman in aka buɗe masallaci nan, wanda ke gaban titi da wan, kada ka duba wazin su na cin karo da juna, akidan su na cin karo da juna. Kaga wannan wato wani competition ne, ba batun sahu ba ne, ba batun a za a yi sallah sau biyar nan ba ne. A'a, batun a karɓi mutane, ya za ka karɓi mutum anu wani? Yanda za ka karɓi sahun mutane shine ka yi wazin da ke cin karo da nasu nan, ke so ka kuma supportin ke ta hawa. Shi yasa in aka tafiya akan haka, za ka gan kamar masallatan suna da yawa, amma na amfani su, domin sahu in ka shiga cikin, an ce yana dokan mutane, mu doke shi 300. In ka shiga sai ka ga mutane 30 cikin mutane 100. Amma sha buɗe sabon masallaci kuma kasan wannan masallacin kusa da shi. To nan tsakani da Allah kana mai kaman ana buɗe wannan masallatayyan nan da yawa da yawa ne domin a sa sahu ya cicika ne. A ba domin wannan ba, domin kuɗi ne. Yasa yawan abu bai sa abin ya produce wani abu good. Amma inda wa'anga malumman ga da yan force, yan kwadai su zama limamu suke buɗe masallaci, alhali ga sahun nan bai cika ba. Inda suna dokan wannan resources ana yin abin da ya kamata da yi da shi, ada ya fi amfani da aje ana yawa cewa masallatayya suna da yawa. Misali kuma kenan, no, masallatayya suna da yawa, amma that's not the point. Ga wani kira kan line. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, wa ke kira?
Sheikh Fuad, dan uwanka ne dawo dai.
To, bismillah, dan wayi magana.
Wato Sheikh Fuad, ka san akwai da abin da 'yan Kano suke cewa masallacin Allah ga naka. Mutum ne zai gina gida, ƙaton gida, sai ɗan ware wani wuri ya gina masallaci. Mutane suna zuwa suna sallah.
Na'am.
Amma kafin in ci gaba zan baka akwai abin da nake so in faɗa.
To, muna ji.
Shine me, na san baka taɓa zuwa Najeriya ba.
Haka nan ne.
Inda ka taɓa na zuwa Najeriya, kana sauka a kowane tasha a Kano, da ka siya abinci ka fara ci, in ka ɗaga kai, za ka ga kamar yara guda shida, bakwai, takwas suna jira. Wai ka ci ka rage ka ba su.
Subhanallah.
Duk malaman nan suna gani, duka suna gani. Ba lungun da za ka bi da ba za ka ga yaro da kwano a hannunsa ba. Ba inda za ka bi ba za ka ga yaro da kwano a hannunsa ba. Kuma malamai ku ne a gindin gwamnati. Malamai ku ne kuke karɓan kuɗi a nan, kuke cewa kuna raba wa talakawa, kuke karɓan zakka ku ce za ku raba. Duk a Kano State. Ina gaya wa mutane, ina ce fa in banda Ka'aba da masallacin Annabi, mutane suna ganin Kano matsayi gari ne na musulunci, na malamai. Amma yanzu wannan darajar zubewa yake yi. Kuma su waye suke zubarwa? Malaman su ne suke zubarwa.
Su ne.
Wannan kaga malami ya zo ya hau mambar ranar Juma'a yana inna alhamdulillah nahmaduhu da sauransu kamar yadda ka faɗa, na rantse da Allah bai kai zuciyarsa ba.
Gaskiya ne.
Kawai yana yi ne don abin da zai shiga aljihunsa. Yana yi ne don wani alhaji in zai yi zakka ya tuna cewa a akwai malami kaza na ji yayi wani wa'azi yana kuka, ai wannan mai tsoron Allah ne, bari in zan yi zakkan bana shi zai raba. Tallahi a Kano na ga malamin da aka raba wa yara shinkafan da fi cup cup ba, cup, a cup of rice aka raba wa ɗalibai sadaka. Wallahi tallahi malamin nan duka ya karɓa, duka ya ƙwace.
Yaran sai dai su je su yi bara su samo abin da za su ci. Me amfanin malaman? Me amfanin sa? Me amfanin yawan?
Yawan ba amfani.
Ai idan malamai yawa, me ya kamata a ce an samu? Ƙarin tsoron Allah. Ko ba ka ba ne, Sheikh Fuad?
Na'am.
Amma malamai yanzu ba su da aiki illa bibiyan gwamnati, bibiyan masu kuɗi. In suka ga wanda ya zo zai faɗi gaskiya, sai ka ga an shiga shari. In ka ga gashin and so on and so forth. Sai wani ɓarawon gwamnati ya saci kuɗi, ya saci kuɗi, ya saci kuɗi, ya saci kuɗi, sai ya zo ya gina masallaci. Ya gina masallaci, sai ya ga malaman nan kowa yana rushing. A'a, ni nan zama mali, ni nan nake so in zama limamin wannan masallacin. Wance ce ni ne, wance ce ni ne, wance ce ni ne. Sai daga baya sai su duba, a'a, me abin a haka, me abin a kungiyance, mu tabbatar, ka gane, mu tabbatar ƙungiyar mu ne wannan, ƙungiyar ce mutum mu ne zai zama. A'a, wancan ƙungiyar ce mutum ne zai zama, wannan ƙungiyar ce mutum ne zai zama. Ba ana yi dan Allah ba ne.
Haka nan ne.
Ana yi ne dan abin da za a samu.
Wannan gaskiya ne.
Ana yi ne saboda abin duniya.
Tabbas.
Wallahi in ka je Kano, in ka je Kano, Sheikh Fuad, ka ga yara ƙanana a kan titi suna bara, wallahi abin sai ya baka tausayi.
Ta je wana da yawa, maluma na da yawa suna kaza.
Wallahi abin Sai ya sa ka kuka.
Oh no.
Sai ya sa ka kuka. Wallahi you're going to cry. I'm telling you. Kaga yara ƙanana ƙanana, 7, 8, 9 years on the street begging.
Too bad.
Haba da Allah. Me amfanin wayannan malaman? Me amfanin su? Wannan tsoron Allah ne? Wannan musulunci ne?
Ba su son gaskiya.
A'a, ba dai malamai ba. A samu wani suna dai a kira su, amma ba malamai ba.
Ba su son gaskiya.
Ina kace al'ulama warasatul anbiya, al'ulama warasatul anbiya, malamai su da magadan annabawa. Wannan malaman ba su ba ne magadan annabawa.
Wannan
Aje a nama mana Malaman kirki.
Malam Muhammad. Wannan al'ulama warasat anbiya ba zance wanga mutane zamanin gaga, wannan mutanen ba su da yawa duniya kuma Ba su, sun wuce.
Babu wannan. Wallahi ba.
Su tafi.
Ban ma san.
Ya salam.
Ah, to Shefu, ni dai zan iya cewa akwai kaɗan, tunda me na Allah baya karewa.
Suna nan dai, amma kaɗan ne. Kaɗan. Kaɗan.
Kuma ba za ka gansu sun fito suna nuna kai ba, ba za ka gansu sun fito suna cutar da jama'a ba, ba za a sa amana a hannunsu su ci ba, ba za su yi wani abu don su kare ko don abin duniya ba, suna yi ne da tsoron Allah da takawa da sauransu.
Daga Kano. Daga Kano. Al'ulama warasat anbiya da.
Wallahi Malam Ba a kiran suna, amma generally idan ka je ka ga yadda malamai a Najeriya, Kano in particular, in particular Kano, saboda me ina kaddara Kano a ƙasa, a ci gari ne na musulunci, gari ne da ake koyi da shi, gari ne da ake zuwa daga ko ina a zo a ga yadda ake musulunci a Kano, a koma wani wurin a je a koyar. To wallahi mutum zai zo domin ya koyi wani addini, da ya zo ya ga abin da ke faruwa sai ya juya. Sheikh Fuad, I'm a diplomat. Mutane da yawa sun sha consulting ina outside Nigeria, suna so su zo su san wannan ko su san wancan. Good. Wani lokaci idan na faɗa musu, na ce musu, ah, come to Kano State or go to Jigawa State or go to Katsina State. In na tsaya na duba, na duba, na duba, sai ce kai, wallahi kan na zo na yi, sai in san dai wani abin da zan in yi discouraging ɗinsu. In ce kwanda su je ko Kwara, ko kuma in tura su Benin Republic, ko in tura su Ghana research, in ce su je wajen. Amma in mutum ya je Kano wai ya je neman ilimi ne, ya je neman ilimi ko ya je neman ya gaida malamai, ya kamata malami ya tsaya yadda annabi ya faɗa, yadda Allah ya faɗa. Wallahi ya dawo yana ma kuka ya ce kai, wallahi tallahi na ga mutumin da ya yi wani magana, ya ce inda Bahaushe ne ko ɗan Kano ne ya kawo musulunci, ya ce wallahi da shi ya bar musulunci. Ko wallahi yana da dalili mai ƙarfi. Dalili mai ƙarfi, saboda malaman sun sa shi a gaba, cikin wannan ci mai kaza, wannan ci mai kaza, nan ci mai kaza, ya zo da over $160,000. Wallahi tallahi haka ya tafi ba ko kwabo.
Wallahi haka ya tafi ba ko kobo.
Haka gaskiya ne wannan magana. Gaskiya ne. Ba su da adalci.
Wallahi tallahi, to daga malamai yake farawa. Wallahi, wallahi, wallahi daga malamai ne.
Inda yawan su na da amfani ne da an gani.
Yawan nan nasu, wai mutum da ya yi sauka, da mutum ya ɗan yi sauka, ya ɗan karanta Izziya, Risala, sai ga shi ma ya zama malami. Sai ga ya zo ko Arba'una Hadis shi ma.
Oh no, mun lose wannan kiran da. Dan wa ka kira ka zo ka karkare magana ka, ka sa ni dariya. Eh, ka kira ka zo ka karkare magana. Muna jira. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Nan Qibla FM gaskiya zaka ta ji. Komin zafin gaskiyan zaka ji gaskiyan nan ne ka process, ka understand. Amma wani lokaci ya take a little bit of time, amma ka gane. Yanzu wato yawan malumma suna da yawa, suna da yawa, menene amfanin yawan sunan? Wani contribution suke yi da yawan sunan da yake da ka gani sai ka ce lalle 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 daga Nigeria, Ghana, ina ne, Niger, Cameroon, Senegal, gamini yawan sunan. Amma muna kan arewacin Nigeria domin wurin nan aka ce ana da yawa, ana da yawa ne, ba wana fadiwa ba ne, ana da yawa ne, amma wani amfani yawan nan ke contribute? Gashi dan ya faɗi. Ka je ka siya abinci kana ci, ga yara huɗu biyar sun zo daga Kano, sun zo sun zauna suna ta kallon ka, sun ware idanunsu suna duban ka, ci ka rage kaɗan su doki su ma su je su ci. Ko ka bi nan ka ga lifestyle nan duka na gwada maka kaman in aka ta ana da yawa, ana da yawa da ta wani impact suka have, banda dai raddi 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 a karɓi kuɗi, ku kawo kuɗi fi sabilillah, raddi raddi. Banda wannan wurin nan dai suna ku karɓi, a karɓi kuɗi da bayan an raddi. Wurin nan dai a yi kara kara a karɓi kuɗi an yi. Banda wannan na impact yake? Tambayan ke na fawo. Inda kaman in sun yawan sunan sun channel ƙarfin nan towards wani abu da yake positive, ba domin aljihunsu da cikinsu ba, da ka gan wannan impact da ka gani, da ka gani. Amma yawan sunan, most of them suna yin shi ne domin aljihunsu da cikinsu. Sun zo yanzu ana fama buɗe masallaci ba domin mutane al'umma a zo a yi sallah ba, ba shi ba ne. A'a, domin malam kaza shi kuma ya gaji da saya bayan sahun baya wannan masallacin, yana neman ya zama limamu, yana neman shi kan wannan kawai sha kafa wani kishiyan masallaci gaban wanga masallacin, inda in lokacin sallah ya kai sahun bai cika, sha buɗe wani masallaci bakin ƙofa wannan masallacin. A doko wanda ya gaji da sayuwa sahun bayan daga can, a zo a dibiya shi nan, wai shine limamin wurin na yanzu. An gudu nan an rabu, masallaci bai cika nan ba, nan kuma masallaci bai cika ba. Amma dai bukatan malamin na ya biya, yanzu ya zamo limamu. Kun ga nan an doki yawan masalla, an kara adadin masallacin nan, amma bai kara ma mutane wani abu ba, sai dai ya kara ma shi wannan malamin matsayi, martaba, an bashi, ya samu yanzu shi limamu ne. Banda wannan me ya kara? Banda wannan me ya kara? Domin nan masallacin gashi nan, in lokacin sallah ya kai sahun bai cika. Wani lokaci mutane 30, wani lokaci 20, wani lokaci mutane go, gashi nan aka yi sa samu 60 people, 60 an zuwa sai ana sallah. Banda wannan ga fili cikin masallacin. Shi aka zo aka buɗe wani masallaci kuma bakin kofan wannan masallacin. Yanzu ka tambaye kanka, an buɗe ne domin an rasa space ne wanda za a sai sallah nan ne ko dai ya? A an buɗe wancan domin wani kuma na kwadai shi kuma ya zamo limamu. Kaga nan mun samu kari na yawan masallatai nan, amma me, ba domin al'umma suna bukatan shi aka yi ba, an yi shi ne domin malami, wani malami yana son shi kuma ya zamo limamu. Period, ya zama limami. Shi yasa ne to irin wanga behavior suke yawo da shi. Shi yasa mutum kaka duba yawan abu ka samani kaman saboda kana gan shi da yawan nan yana da impact, ana buƙa'a wani ke son limancin nan. Sai ba su produce, ba su sa channel da resources inda ya kamata.
Wannan gaskiya ne, maganan ga gaskiya ne, je ka yi binciken shi ka gane. Za mu doko potential final caller mu nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam da Fuad, sunana Injiniya Ibrahim daga Bauchi.
Masha Allah, dan wa muna maka fata alkhairi wannan lokacin Kibla FM. Ina ce kai za ka zamo kila kira ta ƙarshe, duniya na sauraron ka. Go ahead. Na muna jin ka dan wa.
To, Brother Fuad, ina maka fata alkhairi.
Thank you.
Gaskiya wannan babban matsala ne wanda yake faruwa a especially arewacin Najeriya, na zaka ga malamai suna nan da yawa ko ina da ina, kuma kullum ƙara yawa suke yi. Amma kuma ba sa wani contribution, especially a arewacin Najeriya.
That's fact.
Har ga Allah, Brother Fuad, akwai kamar yadda ɗan uwa ya yi bayani, za ka ga masallatai da yawa. Kowane malami yana burin ya ga cewa yana da makarantu kaza, yana da ɗalibai kaza, yana da magoya baya kaza. Amma kuma me yake taimaka?
Oh no, ya samu wani break cikin networking shi nan. Ya stabilize yanzu ne so ya yi magana. Ci gaba, muna jin ka dan wa. Na muna ji. Oh no, oh no. Dan wannan ya samu matsalar network, da shi kuwa ne zai zamo kira na ƙarshe kenan. Amma ga shi bai karkare maganan ba. Shi sa ya kira da sauri sauri ya zo ya yi maganan nan. Sa'annan mu kulle phone lines nan. Ina ce gashi nan karara abinda muka faɗin ga. Komin dacin shi kasan gaskiya ne aka faɗi kan Kibla FM. Kasan gaskiya ne. Ka san gaskiya ne aka faɗi. Nan muna faɗi maka ne magana, komin dacin magana faɗi maka da zuciya ɗaya ka yi tunanin shi. Ka gan kaman ga gaskiyan nan. Wani abu ne da yake gashi nan gabanka. Ba wai yana wani ɓoye ba ne, gashi nan clear gabanka. Salam, ya suna, daga nake kira?
Warahmatullah.
Barka.
Barka da aiki.
Barka ka dai, wa ke kira, ya suna, daga nake kira?
Sunana Idris Hassan, ina kiranka daga nan Kano.
To, go ahead dan wa, duniya na sauraron ka.
To, ni contribution ina da zan bayar a wannan program da ake mai albarka.
Na'am.
Muna addu'a fatan Allah Ubangiji ya saka da alkhairi da wayarwa al'umma kai da ake.
Amin.
Sannan abu na biyu kuma, ni a gani na, a tawa fahimtar, malamanmu na Najeriya, musamman na nan Najeriya, musamman na jiha ta Kano.
Na'am.
To mu muna ganin su ma a matsayin su ne ma problem ɗin. Su ne matsalar ma al'umma. Ba wai amfanin su ba ma, su ne matsalar ma al'umma. Saboda menene dalili na shine, ga abin da ya damu al'umma. Ga abin da ya damu al'umma yake ci musu tuwo a ƙwarya. Su kuma za ka ga sun zo saboda wani buƙatar ransu, saboda wani abu na son zuciyarsu, sun kaɗa mutane sun yi wani guri da su daban. Yanzu ka ɗauka yanzu ga halin da muke ciki a nan Najeriya, a nan Kano. Na ji wani ɗan uwa ya kira ya ba da contribution mai kyau. Allah saka masa da alkhairi, na kamar da game da almajirai da ya yi magana. Za ka zo za ka ci abinci, ka ga mutum wajen 10 suna jiran ka ci ka rage musu. A lokacin da malami gashi nan da babbar riga yana yawo yana karɓo zakka, yana cewa zai zo ya taimaka wa masu ƙananan ƙarfi. Shin baya ganin wa'annan ne? Bai ganin su ne? To mu yanzu a Najeriya, kamar zan ce ma, tunda ni inda na sani nake magana, kusan su ne problem ɗinmu. Idan siyasa ta zo, su za su fito su hau mambari su yi muku wa'azi, su ce muku ku yi kaza, ku zaɓi kaza, wannan siyasa kamar ma tamkar addini ce, ku fito ku jajirce. Amma idan abin ya wuce kuma ba su gaya wa shugabannin gaskiya da abin da ake da buƙata. Sai su je kawai suna abubuwa na sirran ransu. Masallaci kamar yadda kuka faɗa, shago mutum biyar, mutum 10, ya miƙe yana ta maganganu, a tara mishi kuɗi a bashi.
Ya salam.
Amma ba ruwan shi da abin da ya damu mutane.
Gaskiya ne.
To shine gaskiya, mu yawan su ba mu ga wani, ba ma ganin wani amfanin shi, sai ma cutuwa da ake ta dalilin su.
Subhanallah.
Tunda abin da za su yi Daban, abin da yake damun mutane daban. Duk wani abu da ya damu al'umma, maimakon su ne jagororin al'umma zuwa ga Allah, zuwa ga shugabannin kansu, tunda shugabannin akwai wayanda suke kallon su kamar abin bauta. Duk abin da suka yi kawai daidai ne. In an ɗauki haƙƙin mutane an ba malami, ba za a bincike shi ya kai da shi, mai kai da shi ba. Kawai shikenan, sai an ba shi, in yayi yayi, in ma bai ba shikenan. So muna muku addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya saka muku alkhairi na wannan jajircewa da faɗan gaskiya da kuma wayarwa da al'umma kai, don wannan gaskiya yana wayarwa da al'umma kai sosai.
Gaskiya ne.
Saboda mutum ya gane, in mai dukiya ne ma ka gane, in za ka ba mutane abu ka bayar da hannunka.
Haka nan ne.
Ba wai ka je ka ce wai za ka ɗauka ka ba wani malami zai je bayar ba, tunda ba bayarwa suke ba.
Haka nan ne.
Su ma suna jin wannan program, su saurara da kyau, su sani cewa in sun bayar abun su inda zai je hannun wanda ya kamata, to sun bayar da kansu. Amma in sun ba wani, sun je sun ce wai zai je ya bayar, to ba sa kaiwa ba.
Ba sa kaiwa.
Kar ka je lahira a ce ma ina haƙƙin Allah, ka ce ai na ba malam wani. Ba ruwan Ba in dai sun ji wannan shiri, ya kamata kansu ya waye.
kaiwa. Gaskiya ne.
Su dinga ɗaukan dukiyarsu da kansu suna bayarwa hannun da ya dace.
Gaskiya ne.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyo.
Mun gode.
Allah ya ƙara tabbatar da diganku akan faɗin gaskiya da kuke.
Amin. Mun gode maka ƙwarai.
Idris daga nan Kano.
Danwa mu daga Kano mai suna Malam Idris, thank you. Mun gode da wannan contribution nan. Just wow, just wow. Ga wani bonus call nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam, akramakallah Fuad Abdulmumin daga Niger State, Gulbin Boka, Nigeria.
To, danwa on Qibla FM, duniya na saurara, yi magana.
To, muna muku fatan alkhairi, Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi. A kullum dai cikin addu'a muna saka cikin addu'a.
Amin.
Mr.
Amin.
Fuad.
Thank you. Appreciate it.
Irin contribution da kake bayarwa, saboda a duniya yanzu nan ku ne ɗaya dan babu na biyu.
Masha Allah.
Da gaskiya.
Mun gode.
Kafofin yada labarai ko gidan rediyo sai an so an yadda da abin da suke faɗa sannan za su faɗa.
Gaskiya ne.
Kuma gaskiya kuna tsage ta ne, ko mutum ya ji daɗi ko kada ya ji daɗi. Kuna hangen lahiran ku ne, ba kuna hangen duniya ba. Su kuma wannan al'umma yanzu, musamman abin da ya shafi malamai, yanzu suna diban kawukan su ne, kuma kada su ba mabiyan su kunya.
Masha Allah.
Saboda kamar yadda wani kola ya wuce yake bayanin cewa a Kano yanzu matsalan mu yanzu ita ce malamai. Gaskiyar magana, a Najeriya ba Kano ne ba, Najeriya ne wannan. Malaman yanzu su ne matsalan ƙasar nan. Saboda hakan ga kaɗan ne daga ciki, kamar misali kaɗan daga cikinsu ba a ɓoye suke ba, kamar shehin Ghana, ɗariƙa na Ghana, something wa suke ce mashi na Ghana ɗin nan, ɗan ɗariƙa ɗin nan.
Na'am. Me yayi?
A Kibla FM yana ɗan yawan abun nan. Na'am, suna fitowa suna faɗin gaskiya akan abin da ke faruwa a duniyar musulunci yanzu. Amma malaman nan sun yi sun ƙyale. Ya kamata su tuna cewa fa za su mutu, kuma Allah zai tambaye su wannan kujeran da suka hau ta manzon Allah da iyalan gidansa. Cewar fa Allah zai tambaye su me suka yi dangane da abin da ya shafi addini. Saboda hakan ga alhamdulillah muna jin daɗi kullum, Allah baya ɓoye ƙarya, yana fitar da gaskiya ne. Kuma alhamdulillah mun ji daɗi, wannan gidan rediyon shine ke ƙara muke ƙara jin daɗi da irin yadda ake fito mana da gaskiya, wa'anda ma ba sa son gaskiya suna fahimta, sai dai saboda son rai.
Gaskiya ne. Mun gode ƙwarai.
Haka mun ji daɗi, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, muna ci gaba da addu'a, Allah ta'ala ya ƙarfafa muku, ya dafa muku duk hanyar da suke neman su rusa ku, Allah ta'ala ya rusa su, duk wanda suke so su rusa masoya addini, Allah ta'ala ya muna maganin su. Addu'an kenan, contribution ɗina kenan, Mr. Fuad.
Thank you so much, dan wanmu, mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Wonderful wato contribution. Dan wa yayi magana masu kyau, muna wishing shi well. Qibla FM ke na fau. Gaskiya komin ɗacin gaskiyan mun faɗi maka. Ka ji, kila in ka ji yanzu nan ka maybe bai maka daɗi, amma ka kwanta ka yi tunane ka farfado ka gane kaman kai gara da ka ji gaskiyan. Gara da ka ji gaskiyan. Ka gane irin wato system da ake zama ciki. Ka gane games da ake bugawa. Muna cikin wani zamani ne Ba yawan abu ya kamata ka duba ka samani kaman ana yi abin da ya kamata yi ko a'a, abin yana kawo wani amfani ko wani a'a, ba shi ba ne. Aikin impacting abin nan shi zaka duba. In ba haka ba, ta kaka in ba domin wanga maluma da yawa cikinsu suna neman martaba su samu limanci da kuɗin da za su karɓi da suna dini ba. Ta kaka ga masallaci nan, masallacin ga in lokacin sallah ya kai ko rabin masallacin ba cika. Amma she ka ga wani ya gaji da sayawa sahun bayan, shi kuma yana so a ce shi ma limamu ne. Shi je nemo wani attajiri ya ka mishi wani hadisi, ya yi mishi dabara, ya ce bari mu buɗe masallaci mu nan, a buɗe na buɗe nan, sha buɗe mishi nashi masallaci gaban wannan masallacin inda ba cikan. In aka buɗe mishi wannan masallacin shi, kaga nan shi ma ya fara karɓan kuɗin shi, shi kuma ya samu limancin shi. Amma san wurin kuma ba cika, nan kuma ba cika ba. Amma ka gani, in dai an zo da yi saboda Allah ne, a sha ce kaman an rasa inda jama'a za su su yi sallah ne, shi yasa ake kara ake gigina su. To yanzu gashi nan ba cikin sahu ba, ka zo ka buɗe naka nan, abin da ya samu kawai ya samu limanci, ya samu kuɗi, wayan cika ba cika ba, wannan ba ruwan shi. Kuga nan ba yawan abu ba ne, impact nan ne. Ana sa effort da need na inda suka ya kamata saka ko ba haka ba. Kaga that's just fact. Wannan maganan ga shine. In ba ka duba yanda zamanin ga kan Facebook, social media suke karɓan kuɗi da sunan talakawa left and right. Gashi nan kun ji, wai Kano in ka sa abincin kana ci, da ka ajiye abincin kana ci, yara kusan 10 sai ka gan sun fito out of nowhere, sun zo sun zauna wuri suna kallon ka, idanunsu yayi ja, wai me suke buƙata? Ka ci ka rage su doki su masu ci. Ina malumman nan da suke karɓan kuɗi mobile money, inna alhamdulillah nahmadu wa kaza wa kaza, bayan sun kare sun ce wa ba'at, sai su ce a kawo musu kuɗaɗen nan. Ina kuke? Na kuɗin yaran na yake? Yaran ga da suke wanga abin nan, kuɗin da kuka na yake? Ba su son gaskiya fa, ba su son gaskiya. Ga bonus caller. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, to wannan kiran ga mun sallama su. Salamu alaikum. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Burafat.
Na'am dan wa, ya suna, daga nake kira?
Ubai da kowaye daga garin Gombe, Najeriya.
Masha Allah. Go ahead dan wa, kana live on Kibla FM.
To alhamdulillah, so abinda zan fara da shi shine tun ina ɗan ƙarami gaskiya akwai wani malamin mu yana karanta mana wani littafin hadisi, yake gaya mana cewa ga saƙon Annabi Muhammadu cewa mafiya yawan malamai so 'yan wuta ne.
Na'am.
Mafiya yawan malamai 'yan wuta ne.
Wannan gaskiya ne.
So har yau ina ta neman wannan hadisin. Har yau ina ta neman wannan hadisin in gano namban hadisin da bi isnadin, in je in karanta shi da kyau na riƙe shi. So maganan shine Annabi Muhammadu ya gaskata. Amma a lokacin da ake karanta mu hadisin ina ta mamaki, garin yaya malami masani wanda yake ɗora mutane akan shari'a zai kama layin bata a lahira, har Annabi zai ba su wannan shaida? Sai ga muna tafiya, muna tafiya, lokaci yayi wanda gashi nan a zahiri muna kallon su, wanda da zaran ka ga ɗabi'ar malami, rayuwansa, abincin da yake ci, dukkan su haramun ne, wa iyaz billah. Yanzu abin da zai baka takaici shine ba maganan addini suke ba, maganan duniya, mabiya, tara duniya, tara arziki, at all means, by all means. Su competition ne damuwansu, kamar yadda kake faɗa. Malam wani ya yi masallaci, ni ma ya za a yi ne masallaci kaman sai zamana. Shine kawai, ba takawa ba, ba bin Allah a rai ba, ba shiryar da mutane kan doron abin da Ubangiji ya faɗa ba, ba shi ba ne a ransu. Yes. Idan ka dawo kullum a ƙasar nan, idan muna ɗaukan analysis, ni a nawa fahimta ina cewa malamai su suna daga cikin waɗanda suka tsoma 'yan Najeriya a cikin matsalolin da suke ciki.
Saboda malamai za su zo su gaya maka, su ce maka ku je ku bi wane, tare da wanen da suka ce ku je ku bi shi, watakila shi ya kama su ya sa su a aljihu ne, suna cikin aljihun wannan ɗan siyasa. Amma sai malam ya je gaya muku ku je ku bi shi yana da dama dama, sai kun je kun bi shi an tabbatar da wane yana da matsala, to su ko ba za su fito su gaya wa duniya cewa abin da yake ba daidai ba ne. To ba za su fito su faɗa ba, ba yanda za a yi su fito su faɗa su ce malam wane, shugaba wane ba daidai yake abin da yake ɗin nan ba. So da haka mu a matsayin mu na malaman addini mun yi tir da abin da yake, ya zo ya nemi gafarar mutane a matsayin shi na wanda Allah ya ɗora masa jagoranci ko kuma hakkin al'umma a wuyansa, abin da yake ba daidai ba ne. Sai abin ya baka mamaki kaga sun yi shuru tare da sun fi mu mabiya sanin hakkin da aka take. That is wannan a ɓangaren gwamnati kenan. To in ka je ka dawo sai ka ga in ya hango malam wane yana da masallaci babba, to shi ma at all means by all means zai hanyar da zai gina wannan masallacin domin ya tattare followers ɗinsa, wanda ko da wancan malamin yana gaba da shi a karatu na addini, yana gaba da shi a karatu na zamani, to damuwansa yadda za a iya ɓata wancan domin shi damuwansa kenan jama'a, followers.
Ya zama limamu.
Ya ce wane bai iya ba, yawwa, ya zama limami kawai, ya rinka buɗe account ana turo masa kuɗi kamar yadda kai program na wasu manya-manyan malamanmu a Kaduna.
Ya salam, haka nan ne.
Su ne ramai, su ne ramai, su kuɗi mai.
Gaskiya ne, wannan haka ne.
So abin it's very very unfortunate.
Ai duba kaga maganan
waɗanda sun riga sun ɗauki yadda na
malaman nan su ba shakka. Wato ma'aiki ya yi magana ya ce su suna cikin first group of people da za su shiga wuta. Wannan haka ne.
Abun ya ban mamaki wallahi.
Suna ciki wannan haka nan ne, su da kansu sun sani, sun sani sarai, amma su da yawan su nan ba sun manta da lahira ne, sun ce ba komi su teta kona su, su zaman su kenan. Ce sa ba ruwan su. Ba ruwan su.
Sun manta da lahira.
Sun manta da
ba ruwan su. Gani ma suke ai, gani suke ma ai lahiran kaman ba za a je ba.
A washe wani cikin su da ya ce wai lahiran nan bacci ne, za ka yi kwana ne baka tashi wa kuma ne ba wani wanga domin ya yi shegantaka. Wai bacci ne kawai. Ya salam. Ba su son gaskiya.
Brother Fahad.
No.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Thank you, thank you.
Takaita ko wasu masu kira za su shigo.
Thank you so much. Wai wani na nan da yake yana shegantaka yana in ba haka ba kullum ku ta kara ku ce a baku kuɗi, a baku kuɗi da sunan talakawan, ku ta karɓa, ku ta karɓa, amma gashi wan ka zo Kano in ka sai abincin ka zauna kana ci, shi yara 10 su zo su zauna wuri suna kallon ka ba domin kuma yunwa, wai ka ci ka rage kansu da kisu ci. Ina kuɗaɗen da wanga wato shakiyai da suke karɓa da sunan addini, ina kudade ke zuwa? Kun gani? Suna sha ta ce suna da yawa. Abin da ya sa wannan yawan ke karuwa da kuma kakan population malumman ke yawa ne, shine ya zamo anyan samun kuɗi da sauri yanzu. Domin in ka ce kai malami ne, in kai ma wani dan wanka malami wani raddi mai zafi so biyu so uku, sai ka buɗe bank account. Kaga nan ka fara samun tashe kenan. Kai raddi so ɗaya, so biyu, so uku masu zafi, sai ka buɗe bank account ka ce a soma saka maka kuɗi ciki. Daga nan sai ka kawo wani suna ka ce kai ka kafa ƙungiya sunan shi wato a kaza kaza al kaza wa kaza wa kaza, sai ka yi wani banner ka zo ka aje wurin nan da account number ka da sauransu, ka so karɓan kuɗi kenan. Shi yasa ake samu ana da yawa malum, ana da yawa suna ta karuwan shi kenan. Masallatai nan kuma da ake cewa wasu suna da yawa, in ka bi nan ga masallaci, in ka fito nan ƙofar shiga masallaci nan, gashe masallacin ga sallar Maghrib ba cika ba, amma gashi nan buɗe sabo gaban shi. Me yasa? Ba domin ana neman al'umma su samu wurin sallah ba ne, a'a, wani na nan shi yana kwadai ya zamo limamu, yana kwadai ya soma karɓan kuɗi, shi kuma in ya saura wancan masallacin yana saye sahun baya, shi kullum aka ce gairul magdubin alaihim shi zo wala dani amin, shi na son shi ya zama wanda zai karanta gaban nan, wuyan bayan kuma suna kara amin, yana fi kama an karrama shi, yana jin daɗi, ya je karɓi kuɗi.
Shi kuma abin da yake so kenan, amma an ga kullum ya saura shekaru da shekaru, kullum amin amin, bai son wannan abin nan, dole ya kafa masallacin shi, ya kafa. 30 seconds nan, salamu alaikum.
Aminu alaikum salam, Brother Fuad, barka da warhaka.
Eh, an ce mini wai ka gaji, kai ma kana sai bayan na shekaru kana ta amin amin, kai kuma kana so ka shiga gaban da shi yasa ya salam. Muna ji ka, bismillah, ya salam. Muna ji.
Kana magana da Muhammad daga ƙasar Senegal.
To, Malam Muhammad, duniya na sauraron ka, go ahead.
Wallahi Brother Fuad, ni na kira ne in maka fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya kare ka, Allah ya ƙara ɗaukaka gidan wannan rediyon.
Mun gode, thank you. Thank you. Allah saka da alheri.
Gaskiya ne, amma kuma dai ko a nanata musu wannan magana ta Maulana Sheikh Abdul Jabbar, a nanata, a nanata.
Ya salam, za a nanata, mun gode maka ƙwarai da kuwa, Allah saka da alheri. Salamu alaikum. Eh, dan wa daga Senegal, Brother Muhammad. Eh, kun gan wato abin ba yawan nan ba ne, aikin nan ne. Ba kai abin da kai kake so, kai kana gan kai kuma malami ne. Kai kana ga malami ne. Shi yasa kamata ka karɓi kuɗi da suna addini. Haka kake gani. Kana nan matsayinka malami, in dai kana yin saboda Allah, kai kana son ci gaba al'umma ne. Ga masallacin gwanka, bakin kofanka ko masallaci, in sallan Magrib ya kai ba kai mutane ko rabin sahu ba kai. Kai kana masu saya bayan nan, limamu na ba da sallah, ga fili ba mutane. Amma kullum kana sahun nan kana tunane yaushe kai kuma za ka zama limamu. A ce kai kuma kuɗin da ake karɓan nan kai kuma ina shiga nunka. Yaushe za ta kana sallah ana kana karantawa ana ta kuka bayanka. Kana karanta kunut, kana karanta, kana ganka yaushe kai ma za ka yi wannan. Sai ka ga mai shi ya shiga yawo, yana neman wani attajiri, wai ya kawo zo tanye su su buɗe masallaci bakin ƙofar wancan masallacin. Amen. Ba domin komai ba jama'a. Shi yana sayawa ne sahun bayan can, sahun baya yake sayawa. Shi kuma kullum shekaru da yawa in aka karanta Fatiha yana cikin yan bayan sai su ce amin, amin. To shi kuma ya gaji, yana son shi ya zama limamu da zai karanta ayan nan, yan bayan nan kuma suna amin bayan shi, yana ta jin daɗi. Yana gan kamar shi babban malami ne, yana neman wannan abin nan. Yana neman wannan abin nan. Shi yasa in ka duba irin wannan abin nan, sai ka ga yana girgima, ya ta bin nan, ya shiga nan, yana neman wa zai zo buɗe mishi masallaci. Alhali ga masallacin nan ba cika wurin nan, amma shi nashi yana neman shi kuma ya shiga gaba, ce ana mutane na bayan shi. Da ya karanta, ya lugan, ya gyara muryan shi, in ya karanta Suratul Fatiha, shi ya ji bayan shi, amin. Yana jin daɗi, shi ma zama limamu. Shi kawai, saboda shi kawai yana so a buɗe mishi masallaci bakin kofan wancan masallacin nan. Haba, kaga nan bai sa interest ɗin al'umman nan farko ba, shi wato motives shi, abin da shi yake so na shugabanci, masallacin da zai ta karɓan kuɗi ya masa. Shi yasa ka bi kowane lungu ga masallaci, ga masallaci, ga mutane 10 nan, mutane 10 nan, mutane 30 nan, ba, come on, ba ka da wuya ka gan shi capacity an cika kakaf da wuya. Duka suna sun gaji da saya bayan nan ne, sun gaji, sun gaji. Kaga wani na nan, yana nan ma haushi yake yi. Shi yasa in aka karanta Suratul Fatiha na ma bai amin na ma saboda fushin da yayi bai yin shi da kyau. Ina kama ha shi ya kamata yana gaban da yana fadiwa, shi ana amin ta bayan shi. Ya gaji da saya sahun bayan nan, wai ya je a buɗe mishi masallacin shi da kanshi. Wai ya je a buɗe ma shi da kanshi masallaci. To kun ga yanda Qibla FM muke faɗi muku gaskiya. Akwai need mutum kana jin gaskiyan nan kuma kana process, kana aunawa, ka san abin da ake ciki. Ka san abin da ake ciki. In ba haka ba ka saura kana ta duban agu, kana duban ga inda abin yake. Nan Qibla FM, alkawali muka yi muku. Kowane lokaci za mu ta faɗi muku gaskiya ne. Komin dacin gaskiyan an faɗi maka, ka process, ka auna, ka yi tunanin shi, ka gane, ka fahimce. Ka gane kuma ka fahimce maganan nan. A push resources da effort Abin da zai ma al'umma amfani, ba abin da zai ba wani malami shi position ya ji daɗi ya shiga gaba yana ta karantawa, a ce malamin gana da murya, a ina yi karatu, a yayi karatu daga Kuwait, ya yi karatu daga Saudiya, oh masha Allah, a ya tafi mal Azhar. Dan wa ba shi ba ne, ba shi ba ne. A yi abin da yake mutane al'umma na need, shine maganan nan. Until the next presentation, suna na Fuad Umar. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Na hope you have a good night, good morning, good day, good afternoon, generally kuma salam. Ko mu ce a turance me ke salamun nan, peace.